Auzu billahi samil alim, barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya tare da ina muku fata alheri. Da Allah ku saurari maganganun ga na mutane mabambanta ra'ayi, wanga kowane ya ba da ra'ayin shi dangance da tun biyo bayan juyin mulki da an kai na Jamhuriyar Nijar, inda ake zance an kama 'yan siyasa da dama. Akwai wanda suke tsokacin cewa dan Alhaji Isu Muhammadu Abba, Muhammad Sani Abba, ba a kama shi ba, gida ne sallah karama ko mene ne ne. Ku yanke muna hukunci dai, ku yi saurare, ku yanke hukunci dangance da wannan bidiyo, ku ba mu shawarwari. Lallai wannan labarai da mun ka samu, mun sami labarin cewa lallai shugaban kasa Muhammad Bazoum, lauyoyin shi ba a ba su damar su gana da shi ba. Duk cikin dai wannan labaran da an tattauna dangance da wannan tsokaci, kowa ya ba da ra'ayin shi dangance da wannan shari'a. An ce ba lauyoyin Muhammad Bazoum su gana da shi ba, har wasu ma suna zargin cewa anya shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, anya shi na raye? In babu shi raye, su faɗa mu mutane su sani. In kuma shi na raye, menene dalilin da yasa ba su ba da dama a gana da shi? Ta kaka za a kai mutum kotu shari'a kuma ba a ba lauyoyin shi damar su gana da shi ba? Ni ne naku na yau da kullum Media TV nake kawo muku wannan labari. Kuma na sharing da liking wannan bidiyo. Idan farko ne kasance ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, ka danna mana subscribe, kai sharing, kai like. Mun gode da yadda kuke mana a kowane lokaci. Ku dinga rubuta mana ra'ayoyinku kasan comment, ba mu shawarwari. Fata alheri zuwa gare ku.
Daga ƙasar Cote d'Ivoire, barka da yini, barka da wannan lokaci. Ni ban ce a kama Muhammadu Isu ba. Ban ce a kama Muhammadu Isu ba. Kwanton da muka yi, mutanen da an liƙe wajen kusa mutum 130 da wani abu da a cikin gidan kwaso yake. Kana ji ko? Shi dai ɗan Muhammadu Isu kowa ya gaishe mai. Kowa ya gaishe kuma kana ni cikin wuraren kana ji wanda ya sako ce suna gida ne ma suna aiki. Ni ban ci a kama Muhammadu Isu ba. A kama Muhammadu Isu ne ci dawa. Yalla ranar kai da yalla kai daga wannan magana, kai Muhammadu Isu bai aiki garin ku ba. Kai Muhammadu Isu bai aiki garin ku ba. Ni ko Muhammadu Isu ya aiki garin mu. Kun ban ci akan wani su, amma kwanton da aka yi a ce dan mai gida da shi an gama, dan mai gida ba akan mai ba. Ita wannan ita kaje warta, amma ban ci akan Muhammadu Isu, akan shi wace dukiya ta yi ci, wani abu ya koye ne wanda zan ci akan Muhammadu Isu. Amma wanda ana kwanta ce da har ɗana shi a can leke, wanda ce har ɗana a can leke, ƙarya ka shi ka ji abin da faɗa ma. Amma wai cewa a kama Muhammadu Isu, dan in an kama su sannan shi da gurin ciki na to da tare mi ni da ya tare mini ni dai ana mai tsarin ya eh yalla ka alhali inda kake nan kalla Muhammadu Isu garin ku komai bai wallahi ma garin ku cikin a mulkin tarayya ma Muhammadu Isu da kai bai komai cikin mulkin garin ku. To ni Muhammadu Isu ya min 15 garin mu. Kuma kana ji in ƙara gaya ma, Muhammadu Isu inda shi shi na da laifi ne tsakanina da shi ko tsakanina da jami'ar PNDS tarayya. Kai kana ɗan siyasa, gogaggen ɗan siyasa, ka hau jam'iyya ka shekara 10 kana mulki bisa jam'iyya, kuma aminin ka shekara 33 kuna tare, kuma akan maganar baka tafi gudu bakin ciki ba. Ni ma wannan gaskiya na bakin ciki da wannan, na bakin ciki da wannan. Shekara 33 kai da mutum kuna tare, ku ko wuri guda, ku sha kuna tare, babu abin da ba ku yi tare ba. Sa'annan a kama shi ɗaya rana baka iya cewa ka gudu bakin cikin na yi ciwon jam'iyyar ka tana bisa mulki, an ka karya wannan makaramiya, an koje a bisa wannan. Kuma wannan amini ne da an kai ma wannan shi mulki kun yi raba shi mulki ba, ko gidan kwasa yake ko ba zuciya ne ka to kai wannan magana ba, ka to kai wannan magana ba. Kana zakuwa ka ce wannan mutum yana bakin ciki da haka ne. To kai tsakaninka da wanda maka sheka, ka taɓa jin da mutum da ya ce bai raba? Ka taɓa ji inda wani sun ce maka shi bai raba? Ka taɓa ji?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dangi, da fatan Allah a cikin ƙoshin lafiya. Lalle haka ka faɗi cikin magana ka, baka ce akan Muhammadu Isu ba, hakan nan. Eh, dan shi kace shi a gidan shi ya mai eh.
Assalamu alaikum.
Uwa, harkar nan fa babu ta gaskiya, babu harkar gaskiya cikin mulkin sojojin nan.
Babu gaskiya cikin tahiyar nan, babu gaskiya cikin tahiyar nan, babu gaskiya. Mu ci gaba da addu'a da roƙon Allah, iyakar ta kenan. Amma inda gaskiya, babu gaskiya cikin tahiyar su, babu gaskiya cikin tahiyar su ko kaɗan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inda ma ina da vocal ɗin zan ba kwanaki, yaro da kai ne, wani yaro da kai ne ya faɗi. Da kanshi ne ya fito cikin dukkan ne faɗi, ya ce dan mamar su gida ne sun kai sallah karama, gidan shi sun kai sallah karama. Dan mutane shi sun kai sallah, ya sallah gida tare kwanan bishi. To wanda gidan kusa to gida ya sallah tare kwanan ka ta shi aljishi like. Eh? Kana to ka tashi shi da like. Kenan shi Général Tchiani kenan shi ya doka shi dan mai gida ne kenan. Ya doka shi dan mai gida ne kenan, shi ba zai kusurce. Yanzu ga shugaban ƙasar da ba a bashi hukunci ce bari saboda al'ummar sallar ga ko saboda al'ummar watan ga na azumi, shi shugaban kasa mun yi libérer ɗan ka tafi gida kai sallah. Duk abin da za mu zarge ka da nan cikin ƙasa za mu zarge ka, duk abin da muka zama za mu tambaye ka. Sun san Bazoum shi na gudu, Bazoum gudu za shi.
Assalamu alaikum, sunan shi. Kuma mun ka jama'a Allah ya abin gaji Allah gwar. An ka ga wanga zamani an doki bashi. Kuma Allah shi ba mu lahiya da rabo. Da lokacin da za mu raba bashin da an ka walakancin da an ka mana. Saboda ana son yanzu duk wanda an kai ma shi rama. To wanga abu da gani, duk wanda an ka ci mutunci ne yau ta dalilin sojojin ga ya a kwana ana tashi yarkun an ka sa uwayen wasu kuka, su ma sai an sa uwayen su kuka. Wanda zai sa uban wani kuka ga wanga lokaci saboda shi na takama da sojoji, suna takama da su Tchiani, to akwai radda za a sa uba ne kuka, akwai kuma radda za a sa uwa ta kuka, akwai radda za a san wa ne kuka ko kane ne, kuma da hankali ne, kuma shi na rayi, kuma insha Allah lokaci zai kai. Mu duk wanda an ka kama mun ji ciwon bakin cikin da aka kama shi, saboda babu wanda ya sata, babu wanda ya zalunci, saboda son gaskiya na duka aka kama su. Sai mu ce alhamdulillah. In an yi baki gare su, to ga Allah muna tare da Allah, kuma Allah yana tare da mu. To don haka ba mu da asara yau, ba mu da ita gobe. Duk wanda suka cuce mu, Allah zai saka mana, kuma kullum muna fata Allah ya saka mana. Duk wanda ya zalunci magabatan mu, Allah ya saka mana, kuma Allah shi isa mana, kuma Allah shi ɗo musu haƙƙinsu. Kuma ɗan Muhammad Iso dole a ce ya yi sallah gida ne, saboda duniya wanda suka gani sun gane, kuma waɗanda suka labarin sun gane suna a ce wani ɗan wani shi na ne, ai shi na ministan mai da shi na ministan mai, saboda shi an bari shi sallah gida ne, ya yi su Bazoum daraja ko duk ya saura tsohon da an ka kama da latizan da aka kama da darihi, shi ɗaya na ɗan zinariya ko shi ɗaya na a sadauki wanda ya fi kowa daraja. Eh, to iko na siyasa zakwa ta kai, in shi za a ba farkon tarayya gani muka. Kuma duk uban da an ka ba gwamnati Nijar, in dai ana raye, duk uban da an ka ba, in dai an ka hana Bazoum, wallahi wallahi ba Allah ɗaya ka zai mai kariya, ba zai shekara 5 ba. Za a kashe shi da tsinin bindiga. Saboda aƙida ta kowa ya riga ya sa ta ga rayuwa ta yanzu. Yadda ku kuka takama rayuwar ku ta yi daɗi, an kame Bazoum an hana mai ci gaba da mulki. To hakan ga duk wanda zai kama sai ya gane shan ruwa na. Bashi na, insha Allah za a biya ku. Kai da ka gaya ma wanga magana alhali bai kire a kama Muhammad Iso ba, yanzu kai kana faɗin wai shi farin ciki ne na kenan inda Muhammad Iso ya magana an kame shi. Allah sai ta nika muna so ne, Bazoum muna so ne, amma saboda ba mu wurin da za mu dogo su da hannuwanmu da addaye, dole na maka roƙo Allah kullum. Amma inda ga hilin nan za mu dogo su na, ai ka san wani ko za a ci bur uban kowa, uban kowa, wani sai ya shiga wannan wurin. Kai ma ka san da haka ne. To Ubangiji Allah ya kare mu, kuma Allah Ubangiji ya tsare mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenan yanzu kai zan da ka gani an kama Alasan Intinikar, sojoji sun sa sun bata mai lokaci. Yanzu kai gare ka farin ciki na ko? To mu watan da ya yi 12, watan da ya yi 11 yana tare da mu, kuma yana Allah aiki, Allah shi albarka.
Muna tare da shi, muna tare da shi gobe. Kuma Allah saka mishi, Allah saka mishi da alheri, kuma Allah shi kare shi da shirin masharranta. Allah shi kare shi.
Assalamu alaikum. San Allah kuma san Allah zai tambaye shi gobe kiyama, sai musulmi. Amma ɗan bori, matsafi, shi ina ruwan shi? Shi ba wani bai son lahira. Bai son lahira, shi abin da yake so duniya yake so.
Amma wanga abu ko haka nan na, wasu sun ce kaka ba haka nan na ba. 'Yan Najeriya sun kama 'yan ta'adda, babu wani kyalle da aka ɗarma ma babban ɗan ta'adda.
Amma maganar lahira kawai, samu wani abu wajen Allah, ba shi wannan shi kanka ya san ba shi cikin abin da zai samu wani abu gaban Allah. Kuma mai tsoron Allah, wanda ya san Allah zai tambaye sa, wanda yake musulmi, shi ne zai tunanin no abin da aikata nan Allah zai tambaye ni gobe. Amma ba matsafi ba, matsafi maƙiyan Allah. Ai wannan shi ne zai abu wanda zai tunani ya ce a gobe Allah zai tambaye ni, gobe Allah zai tambaye ni. Insha Allah ba su iya komi in Allah yarda, in Ubangiji Allah yarda, wannan abu duk da suka yi zai koma kansu, zai koma.
Dan uwa mai albarka, kana lafiya? Ya lamura, ya haƙuri, ya kowa da kowa, ya aiki. Yanzu dai duniyar ga ba a taɓa yi ba a tarihin duniya, ba a taɓa yi ba, kuma ba mu taɓa ji ba, mu taɓa gani ba, tun ba a yi mu ba a taɓa haka ba. A ce mutum za a tai da shi kotu, mutumin nan kuma bai tafiya, sa'an nan kuma lauyan shi bai gane ba. In lauyan ya zo ya ce, lauyan shi ce mi, in ya zo mi na lauyan zai faɗi? Eh, dan Allah da Annabi, waƙa an ka ce ga bakin mai ita ta daɗi. Shin mina na suka shakka ga ta inda Bazoum? To abin da naka son su sani su shiya, in sun kashe Bazoum su bari mu sani. Eh, tunda sun hana mu kowa ya tai wurin, dama sun ce ya an ka matsa mu sun kashe shi. Muna nan ba mu mance da wannan magana ba. Eh, tunda ba su bari a tai a gane a yi ziyara tai, kuma sun amshe musu, sun amshe mai wayoyi. A shi har matar sun amshe mai waya, sun amshe musu wayoyi. Eh, in sun kashe shi su bari mu sani, mu san kamar sun kashe shi. Tunda ma mai imani shi aka, shi na ya hanka ce ya yi abu aka gardama. Ba marashi imani ba, ɗan bori, maciyan amana, maciyan amana, mayaudari, maciyin amana ƙasa, wanda bai tsoron Allah, ƙaton mushriki, ƙaton kafiri, ƙaton arni, wanda bai san inda gabas take ba. Eh, ba irin suna ba. Ba, ƙwarai ko. In sun ɗebe ma Bazoum rai su bari mu sani. Tunda ba su bari a gane. In mutum na raye, wallahi kowane irin laifi ya zo ana bari mutane na ziyara ta. To shi shin da wani dalili za a hana ziyara ta in dai shi na cikin ƙoshin lafiya shi da mata ta? Eh, ƙabilanci kawai suka yi ma Bazoum, ƙabilanci. Kuma kai na cikin ɗaki ko Bazoum ne ko ka kashe shi ya yi ka daraja a inda Allah ba za a yi ka. Dan Bazoum musulmi na. Eh, kai fa, kai da wanda ya dangana da ƴan bori da matsafa. Allah Ubangiji dangwama muku tsahin ku can ga kanku. Can ga kanku tsahin nan zai kare. Mu dai ba da ciyan mu ba. Ba mu san za a yi, kuma ba mu goyi bayan ai ma Allah ya to na ya to ba. Ba mu goyi bayan a gama Allah da wani ba. Ku na can adda abin ku, Allah ya sa tsahin nan ya kawo muku bila'i duk shi halaka ku. Allah ya mana hakin mu, mun ƙarfe, mun bar ku da ƙarfin zatin Allah. Mun bar ku da ƙarfin Ubangiji Allah ya madaukakin sarki.